Za mu shafe ƙasar Isra'ila daga duniya a neme ta a rasa. Sannan za mu shafe ƙasar Isra'ila daga kan kowane irin taswira na map, ta yadda babu wani ɗan adam a duniya da zai so ya bincika ta akan map ya samu. Sannan za mu yi rugurgu da ƙasar Isra'ila ta yadda al'umma na gaba ba za su sake samun wani labari akan Isra'ila ba. Wannan magana ta fito ne daga bakin shugaba ko kuma babban mai baiwa rundunar sojin Iran shawara, wato Yahaya Sahabi. A cikin wata zantawa da yi da jaridar Press TV da kuma Iran Insider da kuma Anadolu Agency wallafar ranar 5 ga watan Julai na shekarar 2026. Jami'in ya shaida wa jaridar cewa babban burin Iran a cikin kwanakin nan shine ta shafe ƙasar Isra'ila daga doron ƙasa. Ya ce muddin ana son cimma zaman lafiya a illahirin duniya ga baki ɗaya, ba ma Gabas Tsakiya ba, to dole ne sai an haɗa kai an shafe ƙasar Isra'ila ya zama babu ita a cikin kowane irin map na duniya. A cikin zantawar da ya yi, an masa tambaya cewa shin wace ƙasa ce kake ganin ta zama matsala ga zaman lafiyar Gabas Tsakiya? Ya ce kowace ƙasa duniya ta san ƙasar da take kawo cikas a zaman lafiyar Gabas Tsakiya, kuma alhaki ne akan Iran daga cewa ta shafe wannan ƙasa daga doron ƙasa domin tabbatar da zaman lafiya a Gabas Tsakiya. To kuma dai menene, wannan soja ya nuna ƙwarin gwiwa sosai da kuma zafafawa akan ƙasar Isra'ila da ake ganin tana musguna al'umma da yawa kamar Lebanon da kuma Gaza a Gabas Tsakiya. Ku kasance da Salman Faris, ɗan jarida ke kan yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da ƙasashen Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. A daidai wannan lokaci masu bibiyar labaran duniya na ta tambayan shi mai Iran ke shiryawa. To sai dai yau ga wani labari daga jaridar Open Source wallafa ranar 5 ga watan Julai na shekarar 2026, inda jaridar ta fitar da cewa ƙasar Iran yanzu haka na ci gaba da ƙera muggan makamai na nukiliya a wajen da take ƙera makamanta na nukiliya guda uku, wato Natanz da kuma Fordo da ɗaya gurin. Labarin ya nuna cewa Iran tana sake shiryawa da kuma jijjigewa da kuma mai da duk wasu makamai da ta rasa a daidai lokacin da take yaƙi ta ƙasar Amurka a kwanakin da suka wuce. Tabbas wannan wani yunƙuri ne da ƙasar Iran ke yi domin ganin cewa ko da yaƙi ya sake ɓarkewa tsakaninta da ƙasashen yammacin duniya da kuma ƙasa ɗaya jal, wato Isra'ila na Gabas ta Tsakiya, to ta gama shiryawa. A yau dai Iran na cikin jana'izar Ayatollahi Ali Khamenei, wadda ake ganin shine abu mafi muhimmanci da Iran ta mai da kai a cikin kwanakin nan. To sai dai wannan rahoto da aka bayar ya nuna cewa duk da ana cikin jana'izar, ƙasar Iran bata bar ƙera makamai da kuma tafiyar da nukiliyar ta ba. Nukiliya dai na ɗaya daga cikin manyan abubuwan da ake matsawa Iran lamba akan karta mallaka. To sai dai masu ruwa da tsaki na ganin cewa a yanzu haka wannan nukiliya ya kai kusan kashi 70 a wajen kammalawa. Koma dai menene, nan gaba komai zai bayyana idan Iran ta kammala mallakar nukiliyar ta. Salmanul Faris, ɗan jarida kan siyasar duniya da kuma Gabas.
Jama'a, wannan taron jana'izar ya ƙara tabbatar da duniya cewa babu wani sauran sulhu tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Yahudu da ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Dama su da yawa mutuwa ba asara ba ce, mutuwa kima ce a wurin wasu, sannan kuma sanadiyar tabbatar da ikon su ne ya ci gaba da wanzuwa har ƙarshen duniya. Tabbas bai zama kowane lokaci kana tsoron mutuwa ba, a'a, ya kamata a ce ka ji tsoron rayuwar ƙasƙanci, ka zaɓi mutuwa cikin girma da girmamawa. A halin yanzu dai dubun dubatan miliyoyin al'ummar da suka je wurin taron alhini da bankwana da gawar jagoran addinin Musulunci na Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, suna ta daga tutoci suna kira cewa fansa, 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 wato dole ne ƙasar Iran sai ta ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Sannan kuma wannan kira da suke yi ya shiga kunnen mahukuntan Tehran da kuma manya-manyan sojojin IRGC, waɗanda allura su ta sojoji taso tun jiya bayan fara wannan kiraye-kiraye, wanda da ƙarshe su ma sun tabbatar da cewa fa ba za su taɓa yadda ba sai sun ɗauki fansar kisan jagoran addinin Musulunci Iran, Ayatullahi Ali Khamenei. Mu waiwaya baya kaɗan. Wannan bidiyo ya tabbatar da cewa har yanzu al'ummar ƙasar Iran sun tabbatar da cewa wato gwaninsu bai yi mutuwa irin ta mata ba, sannan kuma bai yi mutuwa ta ƙasƙanci ko ta wulaƙanci ba. Ya mutu ne a lokacin da ya zaɓi mutuwa a biyo bayan rayuwa, sannan kuma ya zaɓi wato ya mutu da kima akan ya bautar da 'yan ƙasar shi wa'inda ya daɗe yana karewa sama da tsawon shekara 36, sannan kuma junzurutun ɗimbin jama'a sama da mutum miliyan 90. Jagoran addinin Musulunci Iran, idan dai za ku iya tunawa, yana da damar da zai iya guduwa ko kuma ya tseratar da rayuwar shi ko kuma ya je ya ɓuya akan ya zaɓi mutuwa a wancan lokaci. To amma ya zaɓi mutuwa akan wannan guduwa ko kuma ya ƙasƙantar da rayuwar shi ta hanyar ɓuya ma makiya. A halin yanzu ba za a taɓa mancewa da sunan jagoran addinin Musuluncin Iran a cikin gwagwarmaya ta duniya ba, musamman ma a Asiya. Sannan kuma kasancewar shi Jagoran addinin Musulunci kuma shugaban juyin juya hali na biyu a ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Wannan yana ƙara tabbatar da cewa akwai gagarumin aiki ga duk wani shugaban juyin juya hali kuma jagoran addinin Musulunci a Iran din da zai biyo bayan gwagwarmaya da sadaukar da wa'annan bayan Allah suka yi a baya. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya gafarta ma jagoran addinin Musuluncin Iran, sannan kuma Allah ya ƙara tsare martaba da kima ta addinin Musulunci a duniya gabaki ɗaya. Allah ya samu dace na gode. Idan dai har baka kalli wannan bidiyon ba a jana'izar jagoran addinin Musulunci na Iran, Ayatullahi Ali Khamenei, to baka kalli komi ba. Domin kuwa ministan noma na ƙasar Malaysia, wato Muhammad Sabu, ya fahimci wane ne jagoran addinin Musulunci. Sannan wannan jawabin ko shi kadai ka gani a batun mutuwar jagoran addinin Musulunci na Iran ya isa ya kwantar ma al'ummar duniya da hankali. Dan Allah ku kalla har ƙarshe, kuma idan har kuna neman in fassara muku, zan fassara muku daga baya.
For me, Ayatollah Ali Khamenei the most richest man in the world because the Iran is belong to him. 90 million of our people is his workers. It's no need a car, no need house, no need everything because all Iran is belong to him. So he's why we need a car, we need a house because we're not rich. But Ayatollah Ali Khamenei, he no need everything in this world. What he need only Islam and Islam to be success. Yeah, I said the whole Iran is belong to him. The whole 90 million people is belong to him. So he's the richest man. So he passed away. He not carry anything. Only Iman, Taqwa, and Islam will win through his inspiration. That is Ayatollah Ali Khamenei. He's a real leader and he followed the path of the Khalif. Then with his sacrifice, Islam will flourish and will stand back as before, inshallah. So he's the pioneer of the Islamic Renaissance in Islamic Ummah nowadays and today.
Thank you.
And how do you see U.S. Aggression against Iran?
US is the most hypocrite country. They talk about human rights, but they can kill the children, they can kill who they want to kill. Even they kill Qasem Soleimani, not in the war zone. So for us as America, is the end of their empire, because even European people also not follow America anymore. So the shifting of power begin with this Ayatollah Ali Khamenei and the war Israel and America with Iran is the shifting of power. Alhamdulillah, Iran now become the regional power and can reshape the world for the future, inshallah.
Shugaban ƙasar Misra, wato Egypt, General Abdul Fattah al-Sisi, bayan ƙaddamar da hukumar tsaro ko cibiyar tsaro mafi girma a duniya na ƙasar Misran mai suna Octagon, wanda yake da kamanceceniya da na Amurka Pentagon. Wato a General Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba yanda za a yi ƙasar Isra'ila da ƙasar Misra ko Egypt su sulhu ko su wani alaƙa ko kuma da yadda ma da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa ce dawwamamma a duniya da ƙasar Misira za ta yi, har sai an tabbatar da ƙasar Falasɗinu. Wato shugaba Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba yanda za a yi su yadda da Isra'ila ko su amince da ita. Kwanaki da suka wuce, shugaba Trump na Amurka ya ce zai tilasta ƙasashen Musulmai na duniya sai sun yadda ko sun tabbatar da ƙasar Isra'ila a matsayin ƙasa, wanda ƙasar Saudi Arabia da Pakistan da ƙasar Oman da Bahrain da Oman da Qatar suka fito suka nuna ɓacin ransu da maganar shugaba Trump, da nuna ba su yadda ba kuma ba za su amince ba. To yau ga ƙasar Misira ta bakin shugaban ƙasar ta Abdul Fattah al-Sisi ya ce ba za su taɓa yadda da ƙasar Isra'ila ba har sai an ayyana ƙasar Falasɗinu ta zama ƙasa cikakkiyar ƙasa, sannan za su yadda da ƙasar Isra'ila. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Wani shawara za ku bayar? Na gode.
Yau za mu yi magana kan addini da ɗabi'a. Addini ne yake karantar da ɗabi'a, ko kuma za ka samu wanda bai da addini yana da ɗabi'a? Ba zan taɓa mantawa ba, farkon zuwa na university, test da muka fara yi kenan a wani course da ake irin shi morality. Lecturer ya tambaye mu ya ce, Shin addini yake karantar da ɗabi'a, ko kuma za ka samu wanda bai da addini yana da ɗabi'a? Ga yadda na amsa question ɗin. Me yasa na yi wannan magana? Saboda zan muku magana akan wannan butan da na gani an ɗaure shi. Na je sallah ne, sai na ga an ɗaure buta, sai na fahimci cewa me dalilin da yasa aka ɗaure wannan buta ɗin. Saboda ana tunanin cewa kar wani ya zo ya ɗauke tafi da shi gida, kar wani ya sace. To ɗaure shi da wannan igiyan zai ba da wahalan sacewa. Sai na yi tunanin cewa a'a, to lalacewar mu ya kai da dole buta ma, common butan da bai wuce ₦200 ba, sai an ɗaure shi saboda kar wani ya sace. Sai na ce yes, a Najeriya muke. A Najeriya za a gani Alkur'ani da ake ji da shi a masallaci, za a sa shi a cikin glass a kulle shi saboda ana tunanin wani zai ɗauke. Takalma idan ka ajiye waje ka je sallah wurin bautan Allah, wani zai je ya ɗauke maka takalma sabo ya bar maka tsoho. Kaga yana ɗaya daga cikin rashin ɗabi'a ne mai kyau ka sace takalman wani ko kuma ka je ka ɗauki Alkur'ani ka tafi da shi, saboda muna ganin cewa ba sata muka yi ba, kuma sata ne mai girma ma. Ko kuma ka ga mutum ya je kayan gwamnati, ya je ya ɗauki kayan gwamnati saboda yana tunanin ai wannan kayan gwamnati ne. Musamman za ga kayan gwamnati, ah, wannan ai kayan banza ne, na kowa da kowa ne. Ka yi sata amma sai ka ce wai kayan gwamnati ne. Ko kuma tanka ta faɗi, mai yana zuba, ka je ka ɗiba, ka mutu kana tunanin ba sata kai ba, sata kai kuma wuta za ka yi. You understand? Wato a Najeriya muna da addini amma ɗabi'armu sai a hankali. Idan ka je ƙasashen Larabawa, ko kuɗi ne ka ga mutum ya jefar, zai wahala ka ga wani Balarabe ya zo ya ɗauka. Hakan nan inda ka bar kuɗin nan ko abin da ka jefa, haka za ka zo ka same shi, musamman a United Arab Emirates ko kuma Qatar ko Saudi Arabia. In ka ga an ɗauke, to wani ne wanda ya taho daga wani ƙasa. Ko misali a Najeriya, Malam Jafar ya taɓa ba da wani misali. Malam Jafar ya ce lokacin da ya je wani shago a Saudi Arabia, da ya je shago ya je siyan wani abu ne, sai ya nuna abun, sai aka kawo mishi wani mai kura, ya ce a yana son wancan mara kura. Sai aka ce masa, kai ba da ka zo daga Najeriya ba ne kuma har kana magana a baka mai kyau? Ba ku ne kuke ɗaukan abubuwa a bola ba? Ba ku ne matanku suke zuwa karuwanci Saudi Arabia ba, har ma kana da zaɓi? Amma ka gaya min 'yar Pakistan ƙwaya ɗaya wanda take karuwanci ko kuma wanda yake tsintan abu a bola. Kaga me yake so ya gaya mishi? Yana so ya gina maka cewa despite cewa mutanen Najeriya suna da addini, amma ba su da ɗabi'a mai kyau. Yana da cikin ɗabi'a mai kyau shine kar ka zo kana roƙo, saboda roƙo ba kyau a Musulunci. Kar ka zo ka yi sata. Ɗaukan abu a bola ƙasƙanci ne, you understand? Kar ka zo ka yi shi. To 'yan Najeriya suna yi. Malam Jafar ya ce ya fi a lokacin ya ji kunya saboda maganan da wannan ɗan Pakistan ya faɗi gaskiya ne. Abun kunya ne 'yan Najeriya suna yi a Saudi Arabia saboda ɗabi'unsu is under question mark, akwai ayan tambaya. So gaskiya ne, za ka samu mutum da yake da addini amma ɗabi'ansa akwai ayan tambaya. Za ka sa kuma mutumin da bai da addini kuma yana da ɗabi'a mai kyau. Misali, za ka samu ƙasashen da ba musulmai ba, a ƙasashen Turai, zai wahala in ka ba shi cin hanci ya karɓa saboda yana gani abu ne mara kyau. You understand? Za ka same shi da kyawawan hali amma bai da addini. You understand? Amma kuma addini ne, musamman addinin Musulunci ne ke karantar da ɗabi'a, saboda addinin Musulunci ne ke karantar da kai idan ka ga mutane ka gaishe su, ka taimaki mutane. You understand? Idan mutum yana buƙatar taimako, ka taimake shi. Addinin Musulunci ne ya karantar da mu haƙuri, because Allah ya ce yana son mutum mai haƙuri. Addinin Musulunci ya ce kar ka yi roƙo, you understand? Sai dalili guda uku, sai dalili guda uku, amma kar ka yi roƙo, you understand? Wayannan ɗabi'a ne mai kyau. Ka gaishe da mutumin da ka sani da baka sani ba a hanya, in ka gansu, yaro ƙarami, babba, ka yi mishi sallama kamar yadda addinin Musulunci ya ce, aminci ya tabbata a gare ka, assalamu alaikum, you understand? Wannan ɗabi'a ne mai kyau. So addini yake karantar da ɗabi'a, you understand, mai kyau. Amma wa'insu, saboda ƙasanmu babu tsari, babu doka. Misali, Najeriya babu tsari, babu doka. Misali, yanzu idan ka saci kuɗin gwamnati a Najeriya, idan kana da wani ko kuma kana tare da gwamnati, ba abin da za a yi maka. Misali, zan ba da misali, goro ko wani kayayyakin maye ka shigar da shi Saudi Arabia, ko ubanka waye ne, in an kama ka, kashe ka za a yi, za a yi hanging ɗinka, saboda tsarinsu da dokansu ya hana shigo da kayayyakin maye. In an kama, kashe ka za a yi. Zan iya tunawa lokacin da akwai wani ɗan gwamna a Saudi Arabia kwanakin baya da ya kashe wani.
Bayan ya kashe wani, aka yi bincike aka gane shi ne, aka kama shi. Ya ba da 2 billion riyal wa maman yaron akan cewa ta yafe mishi. Maman yarinyar ta ce ina, maman yaron ta ce ina, sai an kashe shi. Aka ƙara 2 billion ranar da za a kashe shi. Aka ce ta yi haƙuri, ta ce ko kuɗin gaba ɗaya, kuɗin Saudi za a bata, kuɗi za a bata gaba ɗaya. Ta ce farin cikinta shine ya za a yi a kashe shi, saboda hankalinta ya fi kwanciya idan an kashe shi, ita ma ƴan uwanta ma, ƴan uwan shi su ji yanda ita ma take ji a zuciyarta. So ka gane cewa su suna bin tsari, suna bin doka, musamman tsarin addinin Musulunci, wato shari'a, suna bin shari'a. Idan ka kashe, a kashe ka. Idan ka yi sata, a yanke hannunka. Suna bin shari'a Musulunci. Idan ka zo musu da kayayyakin maye saboda kana so ka ɓata musu tarbiyyar yaransu, za ka lalata musu tsarin ƙasansu, za su kama ka, za su yi hanging ɗinka. Amma a Najeriya kuma ya ci tura. A Najeriya idan an kama ka kana irin wannan abun, idan kana da kuɗi za ka iya ba da cin hanci da rashawa, za a cire ka. Idan ka ga cewa hukunci ya hau kanka a Najeriya, to iyayenka ba kowa ba ne kuma baka san kowa ba. You understand? So Najeriya ba mu da tsari, ba mu da doka, amma muna da addini. You understand? Muna da wayansu mu suna da ɗabi'a mai kyau, wayansu kuma ba su da shi. Misali, akwai wani professor namu lokacin kafin ya zama professor, Dr. Adaka, lokacin da nake University, Federal University Lafiya. Ya ce ya je ƙasashen Larabawa, duk ƙasashen Larabawan da ya je, amma abin da ya bashi mamaki shine bai ga inda ake bara ba, ba wani Balarabin da yake bara, wato yake almajiranci. Amma abin da yake bashi mamaki a Najeriya, sai ya ga ana almajiranci. You understand? Ba zan taɓa manta ba, ni na gaya masa, na ce masa a Najeriya ba kowa ba ne suke yi. Zai wahala kaga Kanuri yana bara. Kanuri, zai wahala kaga Kanuri yana bara, ya ɗauki yaronsa yana bara. Zai wahala kaga Babur yana bara. Akwai yarurruka da yawa wanda za ka ga suna su ɗauki bara ba sa yi. You understand? Suna karatun addini, you understand? Saboda sun jima ma suna karatun addini, suna tura yaran suna, amma ba sa bara. You understand? So ba almajiranci, almaharaj kalma ne na neman ilimi. To amma wayansu suna amfani da shi wurin bara, suna bara. You understand? Za a gani through almajiranci za ga yara suna bara. So ba wai su musamman wanda ba musulmai ba suna kallon cewa addinin Musulunci ne yake koyar da bara. You understand? Musamman idan na yi encounter da su, za su ce addini mu ne yake koyar da. A'a, addini mu baya karantarwa. Ku je duk ƙasashen Larabawa na musulmai ne, zai wahala ga Balarabe yana bara. To me yasa a Najeriya? Na ce sai dai ka dangana shi da al'ada, amma Musulunci baya koyar da bara, saboda bara Musulunci ne ya ce bara haramun ne. Musamman ma mutumin da ya ci gaba da bara haka kawai, to zai tashi a ranar gobe fuskar shi babu nama. Na karanta abin da Prince Williams ya faɗi jiya. Prince William ya ce duka addinai ya kamata su koyar da Musulunci, saboda Musulunci addinin zaman lafiya ne da kuma fahimtar juna. Ya ce Musulunci is a religion of peace and understanding. Sannan kuma ya ce Musulunci akwai haɗin kai da son juna, kamar yadda musulmai suke son 'yan uwansu, kuma addini ne wanda suke kawo haɗin kai, sannan kuma addini ne masu zaman lafiya. So in conclusion, abin da nake so in faɗi a nan shine za ka iya samun mutumin da ba shi da addini amma yana da ɗabi'a, amma kuma addini ne yake koyar da ɗabi'a. A addini ne ake koyan ɗabi'a, addini ne ke karantarwa. Amma za ka iya samun mutumin da za ka iya samu ƙalilan wanda ba su da addini amma kuma suna da ɗabi'a mai kyau, amma addini ne ke karantar da ɗabi'a. Yana abin da yasa na kawo wannan hoton ba wani abu ba ne, shine wa'yansu daga cikin mu ƙalilan, don ba haka ba za a ga in an je buta, wani zai ɗauki buta tafi da shi gida, wani in ya je zai ɗauki takalma a masallaci. Kaga wannan ba ɗabi'a mai kyau ba ne, mugun ɗabi'a ne, kuma ba addini ba ne ke karantar da mu. Za mu koyi darasi a magana da na gaya muku. Allah ya sa mu dace.
Duka 'ya'yan Ayatullahi Ali Khamenei kwara uku sun je sun ga gawar shi, sannan sun yi ban kwana da ita. Amma jagoran addinin Musuluncin Iran Mujtaba Khamenei bai je ga gawar mahaifinsa ba, balantana ya ban kwana da ita a halin da ake cikin yanzu a cikin bainar jama'a. Kamar yadda kuka sani dai, an fara jana'iza sannan kuma da zaman makoki da ban kwana da gawar jagoran addinin Musuluncin Iran na biyu, wato Sheikh Shahid Ayatullahi Ali Khamenei, wanda al'ummar duniya, hukumomi da sama da ƙasashe 100 da wani abu suka zo domin su yi ban kwana da gawar jagoran addinin Musuluncin Iran din gabanin a bizne ta.
To su ma 'ya'yan jagoran addinin Musuluncin Iran da iyalansa ba a basu a baya ba, wanda dukansu mafi yawancinsu an ga huskokinsu. Amma dai ba a ga jagoran addinin Musuluncin Iran mai ci ba yanzu, kuma wanda shine shugaban jagoran addinin Musulunci kuma shugaban juyin juya hali na ƙasar a halin yanzu, wato dan jagoran addinin Musulunci Iran inda ya shahada, shine Mujtaba Khomeini. An dai ga daga cikin 'yan uwansa, wato Mustafa da Mas'ud da kuma Maisam Hussein Ali Khamenei, waɗanda dukansu sun bayyana a wurin bankwana da gawan mahaifinsu, wanda al'umma suke ta cewa shin anya ko jagoran addinin Musuluncin Iran ɗin da yake ci a halin yanzu, wato Mujtaba Khomeini, zai iya samun damar fitowa domin ya gana da gawan mahaifinsa a bayyane a gaban bainar jama'a? Kamar da kuka sani cewa tun bayan ɗarewa wannan kujera ta zama jagoran addini, jagoran juyin juya hali na Jamhuriyar Musulunci Iran ɗin da shi wato Mujtaba Khomeini yayi tsawon wata 4 kenan, bai bayyana a wurin wani taro ko kuma a cikin wani faifan bidiyo ko kuma kai tsaye ba ya gana da al'umma wanda duniya ta gan shi ba. Wato ya zaɓi keɓancewa domin ci gaba da ayyuka. Sai dai ana samun rahoton cewa wasu makusantan shi wato suna zuwa domin ganawa da shi, domin karɓar umarni da rubuce-rubuce, wanda an tabbatar da cewa a halin yanzu ƙasar Amurka da ƙasar Yahuda ta Isra'ila sun riga sun zuba, wato karkata tauraron ɗan adam ɗinsu zuwa ga shi jagoran addinin Musulunci ɗin mai ci a halin yanzu, Mujtaba Khomeini, wanda dukan suka lashe takobin hallaka shi sannan kuma da shafe shi daga doron ƙasa, wanda ake ganin cewa wannan shine babban dalilin da ya hana shi jagoran addinin Musulunci Iran ɗin mai ci, Mujtaba Khomeini, bayyana gaban bayyana jama'a. To amma sai dai kun san da cewa ba zai taɓa yiwuwa a ce ko da a sirrance wato shi Mujtaba Khomeini ba zai ban kwana da gawan mahaifinsa ba, sannan kuma jagoran addinin Musulunci Iran na biyu, wanda shi Mujtaba Khomeini da yake zaman jagoran addinin Musulunci na uku ya gada akan karagar mulki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ƙara mika ta'aziyyar mu ga al'ummar duniya. Ina ƙara mika ta'aziyya ga mabiyana ta rashin wannan babban jigo, bango, shigifa, sannan kuma madogara ga addinin Musulunci a wannan zamani, wato Sheikh Ayatollah Ali Khamenei. Allah ya gafarta mashi, Allah Ubangiji ya sa ya huta. Suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da gabas da tsakiya san duniya baki ɗaya. Ya kuka ji da wannan jimami da ake ciki a halin yanzu? Ko ranar da aka kashe jagoran addinin Musulunci Iran Ayatollah Ali Khamenei ban yi kuka ba irin na jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lokacin da na ga hukumomi ko kuma a ce jagororin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta sun zo suna ban kwana da gawar jagoran addinin Musulunci da Iran Ayatollah Ali Khamenei, sannan kuma tawaga 'yan uwan shi su ma sun shigo. Daga cikin tawagar har da sirkin ɗan shi, wato mijin matar ɗan shi, wato jagoran addinin Musulunci na Iran mai ci yanzu, wato Mujtaba Khomeini, sannan kuma da manyan ƙawayen shi ko kuma a ce abokanan shi na ƙasashen duniya, irin Prime Minister Pakistan, sannan kuma da shugaban rundunar sojojin ƙasar, sannan kuma da manya-manyan tawaga ta mataimakin shugaban ƙasar Sin, wato China, da mataimakin ministan harkokin wajen ƙasar Saudi Arabia, sannan kuma da ire-irensu da mutanen Taliban wanda suka zo domin tabbatar da halartar wannan jana'iza. Wannan abin ya kashe man jiki, amma babban abin da ya fi sa ni kuka shine lokacin da tawagar Hezbollah ta Lebanon suka shigo domin yi kwana da shi. Sun yi kuka sosai, sun zubar da hawaye, sannan sun yi jimamin rasa masoyi, jigo, jagora, dan uwa, rumfa wacce ta hana su sha ranar duniya. Tabbas Hezbollah sun tabbatar da cewa ba su da wani gata a duniya a halin yanzu wanda ya wuce jagora addinin Musulunci Iran Ayatollahi Ali Khamenei. Sannan za su yi wannan jimami na tsawon lokaci. To kwatsam sai ga tawagar malaman addinin Musulunci Ahlus Sunna na ƙasar Falasɗinawa su ma sun shigo wannan ɗaki domin tabbatar da cewa sun yi bankwana da gawar jagoran addinin Musulunci Ayatullahi Ali Khamenei. Na yi kuka, na zubar da hawaye, na yi ƙunci, na yi jimami. Wannan ita ce jana'iza da za ta samu karya wani tarihi na Guinness World Record, wanda tun aka gina shi a shekarar 1989, wato lokacin da shi tsohon jagoran addinin Musulunci ta Iran, sannan jagoran addinin Musulunci na farko na juyin juya hali, wato Ruhullah Khomeini, lokacin da ya yi wafati shi ma a shekarar 1989, wanda wannan jana'iza ce ta zama jana'iza mafi cikowar jama'a, mafi tara ɗan adam a tarihin duniya gabaki ɗaya, wanda an yi record, wanda ta samu halartar sama da mutum miliyan 10,200,000. To tun daga gare ta ba a samu wata jana'iza da za ta ɗauki hankali ba sai jana'izar jagoran addinin Musulunci Iran na biyu, sannan kuma magajin Ruhullah Khomeini, wato Ayatullahi Ali Khamenei, wanda a halin yanzu ana tsammanin sama da mutane miliyan 35 ne za su zo don yin jana'iza da bankwana da gawar jagoran addinin Musulunci Iran Ayatullahi Ali Khamenei, wanda aka fara wato tun 4 ga wata, sannan kuma za a ƙare ranar 9 ga wata, lokacin za a binne shi a Mashhad, wato mahaifarsa. Da wannan ne nake tura saƙon ta'aziyya ga al'ummar musulmi na duniya gabaki ɗaya. Da wannan ne nake tura saƙon ta'aziyyar musulmi ga al'umma na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Da wannan ne nake tura saƙon ta'aziyya Ga duka wanda ya ji cewa wannan mutuwa tashi ce kuma an taɓa shi, nake ma jagoran addinin Musuluncin Iran tun daga na farko har zuwa na yanzu. Sannan kuma ina mika cikakkiyar ta'aziyya ga jagororin gwamnatin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran da rundunonin IRGC da sauran rundunoni waɗanda suke tabbatar da tsayuwar ƙasar ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran da farin cikin al'ummar musulmin duniya. Da ƙarshe, ba zan yi suya in manta da albasa ba. Ina tura saƙon ta'aziyya ga ɗaukakin mabiya na, followers ina ga baki ɗaya na kowane kafar sada zumunta da suke bibiya ta a lokacin da nake kawo muku rahotannin Gabas ta Tsakiya, musamman ma abin da ya shafi ƙasar Jamhuriyar Musulunci Iran. Tabbas na san wannan mutuwa ta taɓa ku kamar ta taɓa ni. Ina fata Allah Ubangiji ya samu kyakkyawan ƙarshe, su kuma suka riga mu Allah ya musu gafara, ya fi musu kurakuran su. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya, sassan duniya gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Su kuma tawagar ƙasar Rasha da suka zo ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙasar Rasha kuma mataimakin shugaba na ɓangaren tsaro na ƙasar Rasha, wato Dmitry Medvedev, da aka karanta musu wannan aya kamar yadda kuke ji.
تلك الدار الآخرة.
A taƙaice, wato a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tilka darul akhiratu naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqin. Ma'ana, wannan gidan duniyar Allah yake cewa mun bayar da shi ne ga mutanen da suka kasance ba sa da girman kai ko ba sa yin ta'addanci, amma fa kyakkyawan makoma tana ga masu tsoron Allah. Wato Jamhuriyar Musulunci tana su nuna wa duniya cewa ƙasar Rasha ƙasa ce wacce ba ta takalar ƙasashe kuma ba ta da girman kai, duk da cewa Allah ya ba ta ƙarfi. Jamhuriyar Musulunci ta tara kowa tana masa wa'azi da ayoyin Alkur'ani, daga musulmi har wanda ba musulmi ba. Kuma alhamdulillah, da ke Alkur'ani gagara ba dan littafi ne daga Allah, kowace in ta zo an karanta mata ayar zaka ci cewa ayar ta yi daidai da ita. Jama'a, ina ƙara tuna muku wannan tsohon account din nawa an sa masa restriction, za su iya kulle shi kuma za su iya barin shi. Da haka na buɗe wannan domin a taimaka min a ji a follow ɗina mu ci gaba da isar da sako. Ya Allah, ka haɗe kan musulman duniya baki ɗaya, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Ce shin mutanen Egypt baƙaƙe ne? Wai Kibɗawa asalinsu Hausawa ne?
To me haɗa Bakibɗe da Hausa? Shi Bahaushe ai asalinsa, marubuta da yawa a tarihin Hausa abinda suka ce asalin Bahaushe shine daga Habasha ita eh ba Habashe, mutumin Habasha, ba Habashe shine muke cewa Bahaushe. Ai sun ce daga Habasha ya taho, shi sa ya taho da ɗabi'un Habasha, Ethiopia kenan, Abyssinia kenan, ito da ɗabi'unsu. Me ɗabi'un Habasha? Bautar rana. Akwai bautar rana.
Kuma Bahaushe yana bauta rana?
Eh, a lokacin da ya zo ba ana bautar rana. An yi bautar rana a Kano mana, an yi bautar rana.
A nan Kano?
A nan Kano.
Wannan Kano?
Lokacin su Dala, lokacin su Barbushe, an yi bautar rana. Tun kafin bautar Tsumburbura ma bautar rana aka fara a Kano. Har suke mata waƙa: "Rana rana rufe rufe, in yanka miki rago ki sha jini shar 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 shar, ja muna a ƙasa mun gama." Duk wannan kalmomi ne na bautar rana a can wancan zamanin.
Sai ka tuno
Kusan shekara 1000 kenan a Kano, 900 da wani abu.
Sai ka tuno min da wani malamin tarihi mu, Malam Sabo Ibrahim Alhaji Sabo. Yanzu yana Sa'adatu Rimi. Ya taba gaya mana, ya ce haka kawai idan rana za ta yi limlimi sai ka ga yaro yana "Rana rana fito fito ne yanka miki ragon suna ki sha jini sharshar." Ya ce bai ma san me yake faɗa ba.
Irin wannan
Amma kakan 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 sai wannan bautar.
Irin wannan ta'ada ce ai ta al'adar Kano, ka gane ko? Ake rera waƙa akan rana saboda ita ake bautawa. A addinin su kansu Ethiopian Habasha shine ake kira da Turanci Mithraism. Tsohon addini ne na bautar rana. Turawa ma sun yi, Turawan yamma, Mithraism, bautar rana, ka gane ko? Mithraism. Daga nan ne har suka samu harkar Kirsimeti. Kirsimeti daga bautar rana aka ɗauko Kirsimeti, ka gane ko? Ranar da aka haifi Satan, wani ubangiji ne a gumakan Rum, Satan. An haife shi a December 25, ka gane ko?
Takwaran shaiɗan ne?
Eh, a bautar rana ake da shi, bautar rana ake yi. Satan rana kenan, ana bautar rana da shi, planet ne. Eh. To shine ake bauta masa, shine ranar da aka haife shi, December 25. Shine Kiristoci suka ɗauki December 25, ka gane, suka kwafa. Saboda a lokacin da aka yi wannan a shekara wajen 400 kenan bayan wato Annabi Isa dan Maryama, suka ƙirƙiro Kirsimeti. A pagan festival ne, babu shi, pagan festival ne, babu Kirsimeti. Na yi rubutu akan "Is Christmas the birthday of Jesus?" a 2011. Na yi rubutu har na saki rubutun ma a across West Africa, ka gane? So da haka babu magana wannan. Wani monk ne fa, Dionysius Exiguus, shine ya kirkiro Kirsimeti fa. Dionysius Exiguus Shine ya fara rubutu akan Kirsimeti. Ka gane ko? Wani shekara 400 bayan Annabi Isa dan Maryama.
Tabɗijan, wani aiki sai Kaftin Ibrahim Traore. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, ya buɗe kamfanin siminti na uku a ƙasar a halin yanzu. Sannan kuma wannan ya ce wani gagarumin sauyi ne ga farashin siminti da tausaya ma 'yan ƙasa. Sannan kuma ba nan kaɗai aka tsaya ba, wannan kamfanin simintin zai samar da ayyuka sama da 1,000 a ƙasar ta Burkina Faso. Ku zo mu leƙa kamfanin Sesenop. A halin yanzu dai, a hukumance, gwamnatin ƙasar Burkina Faso ƙarƙashin jagorancin matashin zakakurin gwarzon soja Kaftin Ibrahim Traore ta sanar da buɗe wannan shahararren kamfani na Sesenop, wanda shine kamfanin siminti mai zaman kansa na gwamnati kwara uku kenan yanzu wanda gwamnatin ta buɗe, wanda sun tabbatar da cewa wannan kamfani zai tabbatar da samun ingantaccen siminti mai yawa, sannan kuma mai rahusa ga 'yan ƙasar domin su ci gaba da aikace-aikacensu ba tare da tsawwala ba. Kaftin Ibrahim Traore ya ce buɗe wannan gidan siminti yana zama wani ɗan bani na ƙarin ci gaba da zai ƙara kawo sauƙin rayuwa da sauƙin gidaje da kuma ayyuka na gwamnati ma gabaki ɗaya, wanda idan dai har gwamnati za ta ci gaba da sarrafa wannan siminti da zai amfani al'ummar ƙasa kuma cikin rahusa, to dole ne abubuwan da suka shafi gine-gine da kuma ci gaban birane za su yi sauƙi. Kaftin Ibrahim Traore ya ce wannan kamfani zai ɗauki sama da ma'aikata 1,000, wanda kenan za a rage masu zaman banza sama da 1,000 a wannan kamfani na Sesino wanda yake cikin ƙasar Burkina Faso. Kamar da yadda kuka sani, wannan su ne kaɗan daga cikin kyawawan manufofin gwamnatin Kaftin Ibrahim Traore wanda ya zo da su domin sauwaƙa ma al'ummar ƙasar Burkina Faso domin su ma su ji daɗin rayuwa kamar da ya sauran al'ummar duniya. To amma sai dai kishin ƙasa, tausayi da jin kai na Ibrahim Traore, captain na ƙasar Burkina Faso, tabbas ya sha bamban da na sauran shugabannin ƙasashen Afirka a halin yanzu. Shin a ganin ku, wannan rayuwa ta tausayi da shi Captain Ibrahim Traore yake da ita, da son samu ne, wace ƙasa ce ya kamata a ce ta samu shugaban ƙasa irin Captain Ibrahim Traore mai tausayi, jin kai, mutuntawa, kyautatawa, sannan kuma da riƙon amana? Allah ya samu dace, Allah ya ba ƙasa ta shugaba irin mai zuciya ta Kaftin Ibrahim Traore. Allah ya samu dace. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye daga Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin al'umma, daga ina kuke kallon wannan bidiyo? Sannan kuma nawa ne jakar siminti a ƙasar ku? Sannan kuma nawa ne ake sai da jakar siminti a ƙasar Burkina Faso? Allah ya samu dace. Mu haɗa comment section. Nagode.
Jaridan Wall Street Journal ta ruwaito cewa gwamnatin ƙasar Amurka ta yi ta yin ba ma ƙasar Iran wasu daga cikin kuɗaɗenta da ya kai kimanin dala biliyan 100 da ta ƙwace da yake ƙasarta da kuma sauran ƙasashen duniya wanda take da iko da su. Wato gwamnatin ƙasar ta Amurka tana roƙon ƙasar Iran ne akan wannan al'amarin don ta cire batun cewa za ta karɓi kuɗi a mashigar Hormuz wurin wucewa. Kuma tun daga farko gwamnatin ƙasar Amurka an zauna an yi shawarwari, aka yi sulhu akan ta yadda Iran ba wai za ta karɓi kuɗi na wucewa ba ne, a'a, saboda maritime security and safety, wato duk wani harkoki na kula da yankin saboda zuban mai da ɓannata yanki da sauran, za ta iya karɓar kuɗi a kai, ta amince. To amma kuma yanzu gwamnatin Amurka tana roƙon Iran da ta yadda a zaƙule, a cire wannan yarjejeniyar daga cikin kundin yarjejeniyar gaba ɗaya, wanda gwamnatin Iran ta ce ba zai yiwu ba, an riga an cimma yarjejeniya, an amince, kuma haka nan za a bar shi. Gaɓar ruwan Hormuz mallaki ne na ƙasashe biyu, da ƙasar Oman da ƙasar Iran, kuma amma Iran ta fi mallakin wurin saboda ɓangaren Oman ɗin bai da girma. Ta ce ita take da hurumi da dama na kula da al'amuranta, ba wanda ya isa ya hana ta, an riga an cimma wannan yarjejeniya. To yanzu Amurka tana roƙa, shin Iran za su bari ko ba za su bari ba? Za mu gani. Ku je Play Store sauka manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai ara, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.